Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka cikin wani faifan bidiyo da yake ɓulla daga ƙasar Libya, al'umma dai mazauna ƙasar Libya na sake jan hankalin al'umman Najeriya da Nijar dangane da halin da ake ciki na yunƙurin zuwa Libya da wasu al'amura da ake yi na zagon ƙasa da kuma ɓata gari da suke shiga cikin wannan lamari. A don haka ne wannan bawan Allah ya yi wani faifan bidiyo don fayyacewa al'umma gaskiyar abin da yake a Libya da kuma abin da zai je ya zo, da nasiha da jan kunne da kuma gargaɗi zuwa ga al'umma masu burin zuwa ƙasar Libya tare da yunƙurin zaman samawa kai mafita, inda ya zayyano wasu lamura da ya kamata kowa ya lura ya kuma gane ya fahimta kafin ya taho ya bar dukkan abin da yake yi a ƙasarsa. Don haka in ya zo ga batutuwan da ya kamata ya lura da su a ƙasar Libyan. Duk dai wannan bidiyo ya yi shi ne domin a gudu tare a kuma tsira tare dangane da hali da kuma ibtila'i da ake ciki, musamman a ƙasar Najeriya, yadda a yanzu haka dai fatara da yunwa da talauci ta yi ƙaƙari, inda al'umma suke ta yunƙurin guduwa su koma ƙasashen ƙetare. A don haka ne muka zaƙulo muku wannan faifan bidiyo. Fatanmu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya mana gamdakatar a dukkan motsinmu. Mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Eh wallahi, wannan ne Libya ce, Libya ne wallahi. Ba kuɗin mutum za a yi, amma 250 suke biya wata. Idan kai aiki na wata 3 za su riƙe kuɗin. Idan na cikin wata na huɗu za su fara biyan ka kuɗin ka, da dala dai suke biyan kuɗin mutum. Ya fi dai ɗari, mu dai muka kinta ta a bashi a 250 ɗin, amma ya fi 250, haka suke yi. Haka suke biyan mutum wallahi. Dan shekaran jiya ma, yau ina ji kwana 4 ne ko 5, wallahi an tashi ta mota har sun sauka ma wallahi, wajen kwanan su 4 ne a hanya sun sauka wallahi. Dan Allah ya dafa mutum sai kaga komai ya wuce. Allah ya sa ya sa, Allah ya ce maka, Allah rufa asiri.
Wallahi maganar matan nan ta bani dariya sosai, amma abin tabbas in ba a yi magana a kan shi ba to zai cutar da 'yan uwa da yawa, musamman 'yan Najeriya, ba mutanen Nijar nake magana ba. Domin su mutanen Nijar, alhamdulillah, 'yan uwanmu na Nijar sun san Libya kuma sun san ya ake shigowa Libya, saboda su ta ƙasar su ma ake tahowa. Da Allah yana so 'yan uwa, wannan bidiyon dan Allah, dan Allah a yaɗa shi, a yaɗa shi, da Allah a yi sharing ɗin bidiyon nan sosai, saboda ne 'yan uwanmu masu burin su taho, saboda yanzu ana cikin halin da yawancin 'yan Najeriya suke neman mafita su riƙa barin ƙasar. To don Allah ku yaɗa mana wannan bidiyon, saboda yanzu Najeriya gurɓatattu sun yi yawa. Wai Libya, Libya da zaka iya tahowa ba tare da an ma hanya ba, kana zuwa Nijar zaka hau mota ka taho. Kamashin Libya ai ba shi da wahala, kuma kamashin Libya wanda ya ce ma za a yi kamashin Libya a kawo ka Libya a baka aiki, ai maƙaryaci ne. Wa zai baka aiki a Libya in ka zo? To don Allah muna so a yaɗa bidiyon nan saboda ƴan uwanmu masu buri na tahowa Libya 'yan Najeriya, saboda yanzu Najeriya magana ta yaɗu da yawa, Libya, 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 saboda ne sauran ƙasashen da ake tafiya a jirgi kuɗinsu da yawa. To Libya bai fi 300,000, 350 ka taho ba, shi yasa mutanen mu suke tahowa Libya. To ka sani irin wayannan mutanen in ka haɗu da su ƙarya suke yi.
Kuma irin wannan ta yi.
Mutumin Nijar ba a mai wannan wargin, ba a mai wannan shiriritan. Yauwa, idan kana son tahowa Libya ba za mu hana ka ba, ba za mu ce ka taho ba. So amma ne idan za ka taho ka sa wasu abubuwa a zuciyarka. Na farko, ka sa ran cewa idan ka zo kafin ka fara ganin jin daɗi, ka sa ranka cewa ba shi za ka fara gani ba, mai ma'ana za ka ga sauyin rayuwa da canjin rayuwa. Na biyu, ka ji a ranka cewa kai namiji ne, duk aikin da ka samu za ka yi. Na uku, ka sa a ranka cewa ƙasan nan ba irin ƙasar ka ba ce, ba Najeriya ba ce, mutanen nan ba irin mutanen ka ba ne, ba yaren ka suke ji ba, Larabci suke ji. Yauwa, ɗabi'unsu, halayyarsu duk ba irin na mutanen Najeriya ba ne ba. Yauwa. Na huɗu, ka ji a ranka cewa ba a gida kake ba, wata ƙasa ka zo, kuma zaman da kake a ƙasar ba irin zaman ka ba ne na garinku. Zama kake na neman kuɗi, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana 3, shekara ɗaya in ta tafan ma a banza, baka zama namiji ka dage ba.
Wallahi tallahi ta tafi a banza, sannan kuma za ka koma gida a haka a banza. Sannan na huɗu, ka ji cewa nan fa ba ƙasar ku bace. Na biyar, ka ji cewa nan fa ba ƙasar ku bace, ana iya samun yanayin da dole za ka koma gida ko ka so ko baka so ba.
Wannan haka yake.
Sannan ka tuna da cewa kuɗi ka kashe ka zo, ya kamata ka nemi kuɗi duk aikin da aka saka ka yi, saboda aikin da ake a nan ƙasar ba irin na Najeriya ba ne. Shi yasa mutanen mu su da yake ba su saba wahala ba, in sun zo ba sa iya wani aiki, sai su ce ai wannan aikin ba zan iya ba. Amma mutumin Nijar da yake namiji ne ya dage so yake nemi kuɗin, kuma dama a gida ma yana aikin da ya fi wannan wuya, in ya zo nan wurin wani aikin basitan ne a wurin shi zai iya yi. Amma mu mun saba, kamar yadda Buhari yake faɗa, yake cewa wasu ci ma zaune ne ko to akwai ci ma zaune a Najeriya yanzu da yawa. Amma ka sani ƙasashen waje ko kuma ƙasashe wanda suke ƙetare daga ƙasar ku ba irin ƙasar ka ba ne. Akwai wahala, akwai ƙalubale. Duk inda ka ga mutum a rayuwa bai samu kuɗi ba ta yadda kake tunani, kawai sun zo masa ne kamar an zubo mishi su kamar ruwan sama. Yauwa, ka sani cewa kuɗi ana samun su sai an dage an sha wahala. Wani kuma Allah yana sauƙaƙa mai duk wannan hanyoyin ya same su inda baka tsammani. Amma abin da ake so, ka dage ka zama namiji, ka dage da addu'a, ka taho da amana da gaskiyarka tun daga gidanku. Yauwa, ka zama mutumin kirki, ka zama nagari, Allah zai taimake ka a duk inda kake. Za ka samu alkhairi wanda baka yi tsammani ba a rayuwa. Za ka samu buɗi, za ka samu luɗufi sosai a rayuwarka. Domin mu ba za mu hana mutum zuwa ba, ba za mu ce mai kar ya zo ba, amma ya san ta wajen wa zai zo, ta wajen wa zai zo. Libya ba a yin hanyar ta a kawo mutum a bashi aiki. Libya sai dai ka hawo mota ka taho, in ka zo tukunna daga nan kana nema, kana nema, za ka zama kamar almajiri a farkon rayuwarka.
Wannan haka.
In dai kana cikin Libya kamar almajiri, komai sai an taimaka ma, hatta da wurin kwana, abincin da za a baka sai an taimaka ma. Idan ka yi haƙuri akwai nasara a cikin rayuwa. Kai dai ka zama nagari, kai dai ka zama mutumin kirki mai addini wanda yake yin abin da Allah yake so, za ka samu nasara a rayuwarka sosai.
Mutum ya zama mai haƙuri Ƙalubalen da ya zo ma ka yi haƙuri, ka ƙaddara Daga Ubangiji ta ka riƙe ta da hannu biyu.
Amma an ce za a kawo ka Libya, kar ka sa ran cewa kana zuwa ka yi kuɗi Da sauran rayuwa, saboda mai inda ka baro ma ba kai kuɗin ba, ka kai tunanin cewa yin kuɗin abu ne mai sauƙi.
Gaskiya ne.
Ko da za ka yi, sai ka tashi tsaye, ka dage da addu'a, kana roƙon Allah, sannan kana gudun abubuwan da Allah baya so. In Allah ya za ka yi kuɗi za ka yi, in Allah bai ba, ba fa tabbas ba ne sai ka yi kuɗi a duniya. Yawwa, shine Libya kuma wuri wuri ce. Ƙarshen dai bayani, idan jama'a kuna so sai ku biyo ni a sauran bidiyoyi na gaba. Idan mutum yana son wani ƙarin bayani a game da Libya, insha Allah a shirye muke da mu fahimtar da shi ko mu faɗakar da shi mecece Libya, menene ya shige mai duhu, duk za mu iya faɗa ma domin mu taimake ka, mu taimaki rayuwanka. Alhamdulillah, alhamdulillah, ma'assalam jama'a.
To wannan kenan kaɗan daga cikin faifan bidiyon da muka tsako muku na wannan bawan Allah daga ƙasar Libya kenan. Mai sauraro, wannan shi ake kira da idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Haƙiƙa dukkan al'umma da suke ƙoƙari da yunƙurin tashi zuwa wasu ƙasashen ƙetare, to ya kamata su tashi cikin yunƙuri da kuma jajircewa tare da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dafa musu, ya shiga cikin lamuransu, sannan kuma a sa haƙuri da juriya, sannan kuma a riƙe amana kamar yadda wannan bawan Allah dai ya fayyace. To ala ayyi halin dai babu inda zaka shiga ka fita baka riƙe amana ba kuma kai tunanin zaka ga daidai. Haka zalika dukkan wanda yake son ya nemi kuɗi ko kuma ya arziki, in ka bibiya ma wanda suka samu kuɗin suka yi arzikin ba su yi arzikin ba ne ta ana zaune shirim, sai an tashi tsaye an motsa, sannan an haɗa da addu'o'i na musamman don ganin an ci gaba an kuma fita daga cikin halin da ake ciki. Ga al'umma masu ƙoƙarin yunƙurin kuma ficewa daga ƙasashensu, musamman mutanen Najeriya, to muna roƙon Ilahu Jalla mai duka, dukkan wanda zai tafi ya fita a cikin daraja da kuma yunƙuri na alkhairi, Ilahu Jalla ya dafa masa ya kuma sa kyakkyawan niyyarsa ya amfane ta. Wanda kuma zai fita da gurɓatacciyar niyya, to Allah ga ka gashi. Muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya taimaki al'umman musulmi, talakawan Nijar, Najeriya da ma ƙasashen al'umman musulmi baki ɗaya. Allah ya mana gamdakatar ya kuma dafa mana ya shiga cikin al'amuranmu, musamman duba ga irin azzaluman shugabanni da muka haɗu da su. To muna roƙon Ilahu Jalla.
Mai duka ya dafa mana, ya kawo mana ɗauki a cikin wannan lamari da kunci na rayuwa da ake ciki. Fatan alkhairi ga dukkan ilahirin al'umma masu bibiyar wannan tashar tamu mai albarka, tare da fatan Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya. Sai dai za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji.